Shi kuma innakum lataquluna qawlan azima, lallai dai ku kan kuna faɗin wata magana ce mai girma. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Haƙiƙa mun fayyace bayani a cikin wannan alqur'ani domin su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Sai dai duk wannan fayyacewar bayani da muka yi, ba abin da ke ƙara musu sai dai yawan gudu. Allah Maɗaukakin sarki, idan ba ku manta ba, ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya cike su akan ƙa'idojinsa da dokokinsa na bauta ga bawa, wanda ya fara su da haƙƙinsa kuma ya ƙare su da haƙƙinsa. A tsakiya kuma ya faɗi haƙƙoƙin bayinsa. Haƙƙin da ya fara nasa na kansa shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Haƙƙin da ya cika da shi na ƙarshe shine wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Don haka haƙƙi na farko shine ka bauta wa Allah shi kaɗai. Haƙƙi na ƙarshe shine kar ka haɗa Allah da kowa a cikin bauta. Amma a tsakiya kuma Allah ya faɗi haƙƙoƙi da yawa: haƙƙin iyaye, wa bil walidaini ihsana, haƙƙin ƴan uwa, wa ati dhal qurba haqqahu, dangi kenan, haƙƙin talakawa, wal miskina, haƙƙin matafiya, wa ibn sabili, da sauran haƙƙoƙi da Allah ya faɗa har zuwa ƙarshen inda muka tsaya. Wannan kuma ɗori ne akan wancan da Allah Maɗaukakin sarki ya juya magana ga mushrikai kafirai na da da irin waɗanda a yanzu suke da irin ta'ada irin tasu ta jingina wa Allah haihuwa, da cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko kuma a ce Allah ya haihu. Dukkan wanda yake kan wannan tafarki to ya shiga cikin tafarkin abinda Allah ya faɗa a baya, fatulqa fi jahannama maluman madhura. Allah ce in kai abinda aka faɗa a baya na kafirci, za a jefa ka a wutar jahannama. To sai Allah ya ƙara faɗin abubuwan da ke iya sa ka faɗa a jahannama. Sannan Allah ya ƙara faɗin abubuwan da kafirai suke yi banda irin abin da aka faɗa a baya. Daga cikin abubuwan da kafirai ke yi da aka faɗa a baya shine bauta wa wani Allah. Daga cikin abin da aka ɗora daga nan shine jingina wa Allah haihuwa. Wannan duka kafirci ne. Kun gane alaƙa tsakanin ayar yau da ta baya? Ayoyin baya sun yi magana akan kafirci ta hanyar bautar wani Allah. Ayoyin yanzu kuma za su yi magana akan kafirci ta hanyar jingina wa Allah haihuwa, a ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko Allah yana da ‘ya'ya. Kafirai da suke jingina wa Allah haihuwa sun kasu kamar haka. Akwai waɗanda ke jingina wa Allah ɗa namiji. Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, wa qalatin nasara almasihu ibn Allah. Yahudawa suna ce Uzairu ɗan Allah ne, kaga sun jingina wa Allah ɗa namiji. Kiristoci suna jingina wa Allah ɗa, Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, kaga sun jingina masa ɗa namiji. Akwai kuma waɗanda ke jingina wa Allah ‘ya'ya mata, su kuma waɗannan su ne kafirai Ƙuraishawa, ko kuma ce kafirai Larabawa na da. Wata al'ada ce tasu da suka samu da shedan ya ɗora su a kanta, na cewa mala'iku tsarkaka ne, amma bai kamata a ce haka kawai suke ba, darajarsu ta kai a ce su ‘ya'yan Allah ne, amma sai a ce musu ‘ya'ya mata. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mala'ikun da suke bayin Allah ne, su kuma sai suka ce a'a, ‘ya'ya ne mata na Allah. Ana fahimta? Kashi na uku su ne waɗanda su ba su ce namiji ko su ce mace ba, su dai kawai suna gani kowa ma yana iya cewa shi ɗan Allah ne. Su.
Su ne waɗanda suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su ne waɗanda kawai mutum sai tashi sai ce shi ma son of God. Ana iya samun su har yanzu. In pastor ya ga wurin ta kawai sai shi ma son of God. Yan Banu Isra'ila sai ce su children of God, su ƴaƴan Allah ne, su sun fi ƙarfin zama bayin Allah, gatar su ta sa sun samu ƙarin girma sun zama ƴaƴan Allah. To ta za a ce ɗa kuma ba haihuwarsa aka yi ba? Ga ubanka muna gani kuma a ce kai ɗan Allah, ta yaya zai yiwu? To su sun ɗauki a ce kai ɗan Allah matsayi ne kawai da zaka kai, ba wai dole sai da sunan haihuwa ba. An fahimta? To waɗannan guda ukun dukansu kafirci ne. Ko ka jingina wa Allah ɗa namiji, ko ka jingina wa Allah ‘ya mace, ko ka jingina wa Allah ‘ya'ya barkate, sawa'un ka ce shi ya haifa ko ka ce an haife shi ne amma ya samu promotion ya zama ɗan Allah ko ‘yar Allah, wannan duka kafirci ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jera su a cikin kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, kaga Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, cewa ɗa ɗin yana cikin abin da ya sa suka zama kafirai. Don haka jingina wa Allah ɗa kafirci. To a cikin wannan ayar sai Allah ya ce afa asfakum rabbukum. Nan yana magana da wasu irin category ne guda uku na wanda suka jingina wa Allah ɗa. Yana magana da waɗanda suke cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, mala'iku kenan. To shine Allah ya ce afa asfakum rabbukum, tambaye su. Wannan istifham ne inkari, taubihi, tambaye su mana, tambaya ta wulaƙanci, tambaya ta izgili in za su iya amsawa, tambaya ta ƙalubale. Kun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ku kuma ba kwa son ‘ya'ya mata, ta da idan ɗayanku matarsa tana da ciki yana Allah Allah ta haihu ya ga me ta samu. Idan an samu namiji ya yi murna saboda namiji yana da daraja a wurinsu. Idan an haifi mace ya yi baƙin ciki saboda mace a wurinsu tana da ƙasƙanci. Ta yadda idan ma an ce da shi matarka ta haihu, ya ce me aka samu, aka ce mace, sai ce asha, yana cewa a yumsikuhu ala hun, shi ya riƙe wannan yar a cikin wulaƙanci da tozarci a garinsu cewa shine uban wance, am ya dusuhu fi turab, ko ya binne ta da rai ya huta. Don haka ƙin ƴaƴa mata da suke yi ya kai yadda yana daga cikin abun ƙazanta a wurin mutum ka ce uban wance. Kowa yana so a ce mishi uban wane. Ba za ka ga Balarabe a irin wancan lokacin yana alkunya a ce masa uban wance ba. Saboda haka idan za a zage ka sai a ce kai da ma kake haihuwan ƴaƴa mata baka iya haihuwa ba. Sannan mace yana cikin abin da ke iya sa miji ya zage ta ko ya kore ta ko ya ƙi haihuwa da ita saboda tana haihuwa masa ƴaƴa mata. To shine Allah ke tambayan su a nan ya ce afa asfakum rabbukum bil banin, ay hal khassakum rabbukum wajtabakum wakhtarakum fa'a'takum min al banin wa mana'a nafsahu faja'ala li nafsihi al banat. Yanzu kuna tsammani idan gata ce shi Allah shi ke halitta, kun ce shi yake da ‘ya'ya mata, ku sai ba ku ‘ya'ya maza da kuke so, shi kuma sai riƙe waɗanda ba a so ɗin. Ai in dai da haka ne a hankali, da ya kamata masu wanda ake so ɗin ne zai riƙe. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Inda a ce zai riƙi ɗan, ai sai ya zaɓi wanda yake so, kaga da mazan zai ɗauka, ku ya bar muku matan. Amma ta yaya za a yi a ce ku ya ba ku wanda kuke so shine maza, shi kuma sai ya riƙe wanda ba a so shine mata? Shine ma'anar afa asfakum rabbukum bil banin. Yanzu zai ɗauku a hankali a ce ku Allah ya ba ku zaɓi, tunda daraja ce a wurin ku haihuwar maza, ku kuke da maza, shi kuma nasa sai zama mata. Innakum la taquluna qawlan azima. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, fastaftihim al rabbikal banatu wa lahumul banun.
Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun, ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun. Astafa albanati ala Albanin, ma lakum kayfa tahkumun, afala tadhakkarun. Allah ce tambaye su mana, al rabbikal banatu, shin Ubangijinka shine mai 'ya'ya mata, walakumul banun, ko ku ne mai 'ya'ya maza, ku ne masu 'ya'ya maza? Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Da suka ce Allah ne, wato mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shin mala'ikun da muka halicce su an gaya musu mata ne? Wa hum shahidun, suna nan ne aka halicce su da balle su sani. Mala'iku ba su da jinsi, ba maza ba ne ba mata ba, har kawai Allah ya halicce su. Haka ku da kuka ce musu mata, kuna nan aka halicce su ne? Da mala'iku da ɗan adam, wanne ne aka fara halitta? Don haka wa ya kamata ya san wane? Mala'ika ne ya kamata ya san ɗan adam, ɗan adam ba zai san komai akan mala'ika ba. Don haka ta yaya kuka gane cewa ɗaya mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne? Shi ne Allah ce astafal banati alal bani. Yanzu kuma yi tsammani Allah ya zaɓi ‘ya'ya matan, ko kuma sai ba ku ‘ya'ya maza. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم. Allah ce suna nan aka halicci mala'ikun ne? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Wannan maganar da suke yi za a rubuta ta kuma Allah zai tambaye su akai. Irin wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa, ku ne masu namiji, Allah ne mai mata. Tilka idan qismatun dhiza, wannan ai rabon zalunci ne. Shi Allah shine mai mata, shine mai maza. Ku sai kuka zaɓi mai kyan, shi kuma kuka bashi mai muni, tunda a wurin ku mata munana ne. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahumul husna, la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun. Allah ce suna sanya wa Allah abin da su ba sa so. Su ba sa son ‘ya'ya mata sai su ce su kuma na Allah ne, suna son ‘ya'ya maza kuma sai su ce wannan nasu ne. Wannan shine hukuncin kafirai a kai. Shi yasa Allah ce la jarama anna lahumun nar, tabbas waɗannan sai sun shiga wuta idan ba su daina ba. To shine ma'anar asfafal afa asfakum rabbukum bil banin, shin Ubangijinku ya zaɓe ku ne sai ya ba ku ‘ya'ya maza? Wattakhadha minal mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riki mata daga cikin mala'iku. Innakum lataquluna qawlan azima, hakika ku kuna faɗar magana mai girma. Allah ya sha gaya mana Alƙur'ani cewa yana daga cikin mafi munin magana shine a cewa Allah ya haihu, a cewa ne ɗan Allah. Wannan maganar inda waɗanda suke faɗarta sun san girmanta a wurin Allah ba za su faɗa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sai sama ta yi kamar za ta ruso gaba ɗaya. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada. Allah ya ce bai kamata a ce Ubangiji Ar-Rahmanu yana da ɗa ba. Wannan maganar ita ce Allah ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Wannan maganar ba su da ilimi a kanta, ba kuma gadanta suka yi a wurin iyayensu ba. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan magana tana da girma a wurin Allah. In yaquluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Kuma ka rasa wanda za ka yi wa ƙarya sai Allah. Don haka maganar cewa Allah yana da ɗa tana da girma. Shi yasa duk lokacin da aka faɗa sai Allah ya tsarkake kansa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun. Suka ce wai Allah ya riki ɗa, su ne mala'iku, ‘ya'ya mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, bal mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, ibadun mukramun, bayin Allah ne masu daraja. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Shi yasa in Allah ya faɗa sai ya ce subhanahu, wannan abin Allah ya tsarkaka a A jingina masa haihuwa. Innakum lataquluna qawlan azima, ay inna ma taqulunahu wa inna ma taquluhu afwahukum. Allah ya ce qawlan azima, ay qawlan shani'an qabihan, magana ce mai muni kuma magana ce mai girma, wadda matsayinta a wurin Allah matsayi ne mai jawo fushin Allah. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alquran. Haƙiƙa mun yi bayani, mun fayyace bayani dalla dalla, ma'anansa bayyana wa waddahna, mun yi bayani filla filla a cikin wannan alqur'ani. Liyadhakkaru, duk bayanin da muke yi muna yi ne domin mutane su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai da yawa daga cikin mutane wa'azin cikin alqur'ani baya ƙara musu komai, sai dai su ƙara gudu, su ƙara nisa. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'an, Allah ya shafa a cikin alqur'ani cewa yayi tasrif. At-tasrif shine wato bayani filla filla irin wanda baka buƙatar wato a ce an ɗaure magana ko an dunkule ta. Allah yana faɗar magana ne dalla dalla, musamman duk abin da ya zama hukuncin Allah ne qati, to Allah baya ɓoye shi, sai dai Allah ya faɗa a fili kowa ya gane. Innahu laqawlun fasl, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. To Allah yana yin bayani ne a fili. Wannan at-tafsil din shine ma'anan at-tasrif. Walaqad sarrafna, walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani liyadhakkaru. Wannan walaqad sarrafna guda uku ne Allah ya faɗe su a nan a jere. Akwai ta latifa da wani malami na, Allah ya saka masa da alkhairi, ya bani na alqur'ani a Madina, wajen mahaddacin alqur'ani don kar ya samu tashabuhin walaqad sarrafna guda uku na yaya zai karanta su kar ya jinkita su. Sai ce ka'idar ita ce ihdifin nas, qaddimin nas, akhirin nas. A na farko karkasa annas, shine na wannan walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Ta biyu tana zuwa a cikin wannan surar, walaqad sarrafna lin-nas, shi kuma ka kawo annas a farko. Walaqad sarrafna lin-nas fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Sai sura makwabciyarta mai zuwa ita ce suratul kahfi, ita kuma sai ka jinkirta annas din. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. To malamai kuma na balagar alqur'ani suka ce akwai hikima da ta sa a nan Allah ya cire annas, a gaba Allah ya sa annas, a can ƙarshe kuma sai Allah ya jinkirta annas. Wannan yana daga cikin fa'idoji da lata'if da al-Imam al-Iskafi yake a cikin littafinsa Milakut Ta'wil, yake cewa a na farko Allah ya cire annas saboda a cikin wannan surar akwai annas ɗin, don haka a na farko sai na biyun ya wakilce shi. Amma a cikin, saboda haka shi yasa sai aka fara kawo annas ɗin saboda ya wakilci wancan. Amma a cikin suratul kahf ba a faɗi annas ba sai da aka je can, shi yasa sai aka jinkirta shi. Ina fata an fahimta. Sai ya zama shi tunda ba a faɗa a farko ba, wancan ɗin shine na ƙarshe, wancan kuma tunda daga baya za a faɗa sai aka share na farko, sai aka fara faɗa saboda yana wakiltan wancan ne, wancan kuma tunda baya wanda yake wakilta sai aka bar shi shine na ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Haƙiƙa mun fayyace bayani a cikin wannan alqur'ani saboda mutane su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai ba abin da yake ƙara wa mutane, duk wa'azin da ake yi ba abin da yake ƙara musu sai dai guduwa da tserewa. Wannan shine ma'anar fama lahum 'an tadhkirati mu'ridin.
Yasa mutane suke gudu idan ana wa'azi, suke kau da kai? Ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Kaga guduwar ita ce wa ma yaziduhum illa nufura. Waɗannan ayoyi guda biyu suna ƙunshe da fa'idoji masu yawa, amma bari mu fi mai da hankali akan magana ta farko ta afa asfakum rabbukum bil bani. Wato yana ɗaya daga cikin mafi munin cin fuska ga jalalar Allah shine mutum ya jingina wa Allah ɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda yake da haƙuri irin Allah. Ya ce suna jingina masa ɗa, ya ce baya so, ya ce kuma magana ce mai tsanani mai girma suna masa, amma duk da haka yana ba su abinci suna ci, yana ba su ruwa suna sha. Inda ba don haƙuri na Allah ba, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, su haifi 'ya'ya su ci gaba daga inda su suka tsaya, a gina gidajen ibada, a je ana ci gaba da bayyana cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya ci gaba da azurta su. Ya ce la ahada asbaru ala adan yasma'uhu min Allah. Ba wanda yake da haƙuri yana ji ana faɗar abin da ke cutarwa kuma abin da baya so, amma ya haƙura ya ci gaba da mu'amala da kai na harkar duniya, ya baka arziki, ya baka jin daɗi, ya baka kayan more rayuwa, kamar Allah Maɗaukakin sarki. To Allah kuma ya kore wa kansa haihuwa ta ko ta wani ɓangare. Sai Allah ya kore ta ɓangaren nassi, ya ce qul huwallahu ahad, shi Allah ɗaya ɗaya ne, Allahu samad, Allah shine wanda alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiqu bi hawaijiha, wanda kowa ke neman sa, shi baya neman kowa, kowa ke buƙata a wurinsa, shi baya buƙatar komai a wurin kowa. Lam yalid, shi bai haifi kowa ba, walam yulad, kuma ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad. To Allah madaukakin sarki, kaga ta fuskar nassi kenan. Sannan ta fuskar hankali, Allah ya nuna wa mutane a matakai huɗu ta yadda za su iya nisantar da Allah ga barin cewa a ce Allah ya haihu. Fuska ta farko ita ce ku ɗan adam da dabbobi da aljanu da sauran halittu kamar tsirrai, kuna haihuwa saboda kuna buƙatar haihuwa ne. Idan baka haihu ba bayan ka aure, damuwa za ka yi ta yi. Idan mace bata haihu ba, damuwa za ta yi ta yi saboda tana buƙata. Ba wani ɗan adam face yana da buƙata, bai ƙoshi ba, bai wadatu ba ga barin ɗan adam ɗan uwa, ai ɗan adam daga jikinsa ya zo ya taimake shi. Duk wanda zai taimake ka a duniya bai kai ɗanka na cikinka ba. Shi yasa kake buƙata. Shi yasa har annabawa za ga suna kuka, suna addu'a, suna roƙon Allah. Annabi Zakariya yana ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah ina buƙata, kasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ra'su shayba, ga kurkura ta feso, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah ba dan fidda rai ba daga samun karbuwa daga karɓar addu'arka, addu'ata daga gare ka. Allah ka bani ɗa mana yarithuni, wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub. Kun ga buƙata zai ce ta sa yake nema. To amma Allah yana da buƙata ne? Wanda yake buƙata shine zai yi da'a. Shi Allah baya buƙata. Kai kana buƙatar ɗa ya ɗebe maka kewa, a ce wannan ɗanka ne. Kai kana buƙatar ɗa don ka huce haushi, a ce kai ma kayi naka. Kai kana buƙatar ɗa don ya girma ya taimake ka. Duk waɗannan Allah baya buƙata. To wannan shine fuska ta ɗaya da Allah ya kore wa kansa haihuwa. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu huwal ghani lahu ma fi samawati wa ma fil ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Allah ya ce suka ce wai Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi, huwal gani, shi ai mawadaci ne, wanda bai da wadata shi ke neman ɗa. Ku ne ba ku wadatu ba, dole sai ƴaƴanku sun taya ku. Shi kuma Allah baya buƙatar a taya shi, me zai da ɗa? Shi ne ma'anar huwal gani. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
Duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa nasa ne, don haka me zai buƙaci ɗa? Ba wanda ya taya shi yin sama da ƙasa, ballantana a ce in yana so ya yi waɗansu yana buƙatar wani ya taya shi. Haka tun da shi ya yi komi, shi ne kuma mai komi, komi nasa ne, bai buƙatar ɗa. Wannan ko a hankali ka san marar buƙata bai kamata a ce wai zai nemi ya yi ɗa ba. Yanzu in mutum ya shiga cikin aljanna, zai yi marmarin ya haihu? Baya buƙata, saboda ba wata buƙata, ba abin da yaron zai maka. Sai Allah ya ajiye 'ya'ya a can, yatufu alaihim wildanun mukhalladun. In kuna son na ado ne, ga sunan za su yi ta yawo suna muku ado a cikin aljanna. Duk da cewa akwai akar tunda lahum ma yasha'una fiha, idan mutum yana son ɗa zai iya samu. To amma ba wai buƙata irin ta yanzu ya taimake ka ba. Abu na biyu da zai nuna a hankali ka kore cewa Allah yana da ɗa shine duk wanda zai yi ɗa yana buƙatar mata. Ko haka ƙato yana haihuwa ne? Ko ana yin maruru ne ka ja tsaga maka sai ɗa ya fito? Ai ba zai yiwu ba, dole sai da mace kafin a haihu. To Allah Maɗaukakin sarki kuma baya da mata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhali bai da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Bai da mata, ballantana yayi ɗa. Duk wanda yake da ɗa kuwa ka tabbatar da cewa mata ce ta samar masa da ɗan, ba shi ya haihu da kansa ba, sai dai wata ta haifa masa. Shi kuma Allah bai buƙata. An gane wannan? Shi yasa ko waɗanda suke ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ba sa ce fa Maryam ko matar Allah ce, saboda sun san da gaske Allah bai da mata. To wanda bai da mata, ta yaya zaka ce yana da ɗa? Hanya ta uku da Allah ya nuna ko a cikin hankali ba za ka ce Allah yana da ɗa ba shine duk wanda zai haifi ɗa, ai zai haifi irinsa ne. To Allah kuma ba irinsa ai. Yanzu idan kai bawa ne, sai ka haifi mai bawa. In kai ɗa ne, sai ka haifi mai ɗa. Amma Ubangiji da yake matsayin Ubangiji, zai yi Ubangiji ya haifi Ubangiji? Ai za a samu Ubangiji guda nawa? To kuma aka zai taɓa yiwa a samu Ubangiji guda biyu ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da sama da ƙasa sun rushe inda a ce akwai Ubangiji banda Allah. To sai Allah ya nuna mana cewa duk abin da ba Allah ba fa bawa ne. To ta yaya za a yi a ce wanda shi kaɗai shine Ubangiji ahad, kuma a ce yana da ɗa? To ai ya kamata ɗan ya gaje shi, shi ma ya zama Ubangiji. Kuma tunda ba zai yiwu a samu wani Ubangiji bayan Allah ba, to bai kamata kuma a ce Ubangiji yana da ɗa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Kowa a duniya bawa ne, Ubangiji shi ne kaɗai Rabb. To tunda kowa abd ne, to ai ba zai yiwu kuma a samu Rabb shi kuma ya haifi abd ba. Haka ko a hankali ba zai yiwu a ce Allah yana da ɗa ba. Sannan dalili na uku, ai dalili na huɗu na ƙarshe shine duk wanda ya haifi abu, to ya kamata ya zama irinsa ne, yana kama da shi. Kamar yadda ba zai taɓa yiwa kiyashi ya haifi raƙumi ba, kamar yadda ba zai taɓa yiwa bunsuru ya haifi kare ba, kamar yadda ba zai taɓa yiwa a ce bil adama ya haifu kuma a ce ya haifi maciji ba. Ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Sai dai maciji ya haifi maciji, mutum ya haifi mutum, kare ya haifi kare. Ana fahimta? Ai ba zai taɓa yiwa a ce gyaɗa ta haifi doya ba ko? Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda yake kama da Allah. Don haka inda za a ce Allah zai haifu, subhanallah, da sai zama yana kama da Allah. Yanzu Annabi Isa ɗan Maryama yana kama da Allah ne ko yana kama da mutane? Yana kama da mutane. Har gunkin da suke yi ana cewa wannan ne Annabi Isa, yana kama da mutane ne.
Kuma saboda sun tabbatar yana kama da mutane, shi yasa aka samu wani ma kawai aka ce ya tsaya a ɗauke shi hoto, sai a zana shi, sai a ce shine Annabi Isa, kuma mahaifiyarsa mutum ce. To kuma ba yadda za a yi a ce mutum bai haifi komai ba sai mutum ɗan uwansa, Ubangiji kuma ya zo haifa shi kuma sai haifi mutum. Ai ba zai yi ba, hankali ma ba zai ɗauka ba. Wannan su ne hanyoyi guda huɗu da Allah ya nuna mana, in kana da hankali to bai kamata ka jingina wa Allah ɗa ba. Hakika Ubangijinmu maɗaukakin sarki, ta'ala jaddu rabbina, girmarsa da ɗaukakarsa da buwayarsa ta ɗaukaka ta yadda baya buƙatar mata, ballantana ya buƙaci ɗa. Mattakhadha sahibatan wala walada. Wannan ko akan wannan fa'ida muka tsaya, bihi kifaya. Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, ya sa mu yi aiki da shi, ya kuma amfane mu duniya da lahira. Abin da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.